الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Juma'a, 2 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1438, daidai da 2 ga watan Disamba shekara ta 2016. Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama muka dawo ci gaba da wannan muhadara a yininmu na biyu mai taken a miji sai na zaɓa. Kamar yadda jiya amarya ta gaya mana cewa ku kwantar da hankalinku, sai da na darza sannan na zaɓo Muhammad Rabe Abubakar Muhammad. Allah maɗaukin sarki ya saka mai da alkhairi. To muna fatan shi kan shi Malam Rabi'u, Aishan nan dai zaɓen ta yi, ba zaɓo mai aka yi ba. Idan ya zama mutum bai tsaya ya zaɓa abin da ya kamata a bisa tsari da mahanga na shari'a ba, duk abin da ya biyo baya to yi kuka da kanshi. Malam ya fara mana bayani dangane da ƙa'idoji da matakai da ake bi na wannan zaɓe ɗin. Mun ji da cewa ƙa'ida na farko shine mutum ya nemi, ko ke da aka ce ki zaɓen, ki zaɓi ma'abocin addini. A jiya mun tashi karatun hikiba sai muke tattauna wannan magana, sai wani ya ce to su ma dai ba su yadda ba, saboda haka dole ne a yi masu nasu karatun don su masu zaɓa. Na cewa ne kai a yi ƙarshen karatun ma ko wata gaba da muka girke wani bayani. To muna fatan Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Muka ce matakan binciken nan matakai bakwai ne. Har yanzu muna matakin farko ko inda mala yake cewa wa ha huwa Thabit bin Ibrahim. Akwai wani babban mutum, babban malami, shahararre mai taka tsantsan dangane da al'amuran yau da kullum na addini. Sunan shi Thabitu ɗan Ibrahim. Ya murru ala bustanin minal basatin. Wata rana yana tafiya sai ya zo jikin wata gona, wanda wannan gona cike take da kayan marmari iri-iri. Wa kana qad ja'a, a lokacin yana cikin matsanancin yunwa, hatta a ayahul ju'u, har sai da yunwan nan ta sha ƙarfin shi, ya fara ganin garara-garara, yana ganin dishi-dishi, juwa tana ɗaukan shi saboda ɗan karen yunwa. Fawaje da tuffaha saƙita minhu, sai ya ga ƙwayan aful ya faɗo daga jikin wata bishiyan aful da ke cikin gonan ya gangaro waje. Fa'akala min hannisf, sai ya ɗauka sai ya ci rabi daga cikin wannan aful da ya ɗauka daga cikin wannan gonan, ma'ana ya gatsa rabi ya tauna ya ci don ya taushe wannan kaifi da wannan yunwa take saƙarƙaran shi a ciki. Sun mata zakara annaha la tuhillu lahu. Daga baya sai ya tunani ce kai ba fanawa ba ne, kuma kaga bai halatta man in ci abin da ba nawa ba, iz laysa min haqqihi, domin wannan aful da ya ɗauka bai daga cikin haƙƙin shi, kuma gashi ya ɗauka ya ci abin da ba nashi ba.
Duk da idan da za mu kalli wasu nassoshi na Alkur'ani, sai mu ga ya halatta ya ci saboda yana cikin halin yunwa kuma matafiyi ne. Fada khalal bustan, sanda ya tuna wannan, domin shi a nazarin shi ba matafiyin ba ne, cin da a ganinsu ne. Da ya ɗin ƙara haƙuri ya ƙarasa gida, mai yiwa ya samu abinci a gidan. To amma yadda yunwan ke saƙarƙaran uwar hanjin shi, to shine ya samu wannan afal ya ci rabi. Bai ƙarasa cinye apple ɗin ba, sai ya tuna kai ba fanawa ba ne. To shine sai ya shiga cikin gonan. Fawaje da rajulan jalisan, sai tarar da wani mutum cikin gonan a zaune. Faƙala, ya ce: akaltu nisfu tuffaha, na tsinci apple kuma na ci rabin shi. Fasa mahani fi ma akaltu, da Allah ina roƙon arziki ne a yafe man wanda na ci. Wa khuzun nisful akhar, ga rabin da ban cinye ba, kwanshi abunku. Faƙalar rajulu, sai mutumin ya ce: ama inni la amlikul afu, ni ba ni na mallaki yin afuwa ga abin da aka yi ɓanna a cikin wannan gonan ba, domin gonan ba tawa ba ce. Walakin azhabu ila sayyidi ila walakin azhab ila sayyidi, sai dai izhab, ka tafi wajen mai gidana. Falbustan mulkun lahu, domin wannan gonan tashi ce, ne ba nawa ba ne. Faƙala, sai shi Sabitu ɗan Ibrahim sai ya ce: aina huwa? Shi wannan mai gidan naka yana ina kuwa? Ƙala, ya ce: bainaka wa bainahu masirata yaumin wa laila. Tab, ai kafin ka je inda yake to tafiyan kwana ɗaya ne, mana yini da dare, awa 24 za ka kwashe kana fetan daji har ka je inda yake. Sannan in ma kun ƙare za ka dawo, haka da za ka ɗibo wannan lokaci, kwana ɗaya da yini ɗaya, sannan ka dawo. Faƙala, Thabitu ɗan Ibrahim ya ce: ba matsala, la'azba hanna ilaihi mahama kana tariq ba'idan. Ya ce wallahi zan je in same shi, duk yanda hanyar ta yi nisa gare ni zan je in samai. Li'annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, saboda annabi ne ya faɗa fi hadisi Abi Bakar ne Siddiq radiyallahu anhu الثابت fi sahih jami', saboda annabi ya faɗa a hadisin nan da yake cikin sahihul jami', yana cewa: innahu la yadkhulul jannata lahamun wala damun nabata min suhutin. Duk naman jikin mutum ko jinin jikin mutum da ya tsara ko ya ƙara yawa daga abinci na haram, kullu lahamin wadamin, duk wani nama, duk wani jini da ya ginu da abinci ko abin sha na haram, wannan jiki ba zai shiga aljanna ba. Ji wannan, ba ki ba aljanna. Nan za ga mata za su biki sun yi ayari su ga gonan gwaiba, haka za su faɗa yadda kasan na iyayensu su ta tsinka. Ana yin wannan ko ba a yi? To yanzu wanda ke wannan aiki tsakani da Allah, kaga yadda ka nema, Allah shi kyauta. Annabi ya ce kullum lahamin wadamin, duk wani tsokan jiki da kowane yanayin jini ko da ɗis ɗigo ɗaya ne, na bata min suhutin, da ya ginu ko ya ƙaru da abu na haramun, fannaru aula bihima, wuta ita ta cancanci wannan jiki da ke ɗauke da wannan jini da tsoka. Sabitu ɗan Ibrahim ya ce na tuna wannan sai hankali na ya tashi. Na gatsi rabin apple na mutane. Ka je ga 'yan mata sun taru suna ta jifan mangwaro na mutane fa. Ka je ga 'yan mata suna haƙin dankalin mutane.
Za su ƙauye su ga gonan yalo su shiga suna cika jakukkunansu da kayan mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wannan ko ba a yi? Allahi duk wanda ta wannan ta shiga uku. An baki ne? An baki ne? Can za mu je wani ƙauye ɗaura aure, na wasu matan aure sun haye bishiyan gwaiba. Muka ce kak, biyu suka faɗo, ba nasu ba ne. Mun gane wannan da kyau. Wannan shiriri ta har ina. Ku zo mu ji. Wannan bawan Allah Sabit ɗan Qais ya bi wannan wanda ya gani a cikin wannan lambu hatta wasala ila sahibul bustan, har sai da suka tafi wajen mai gonar. Falamma dakhala alaihi wa qassa alaihi alqisas. Da ya shiga wajen mai gona aka yi mai iso, aka ba da labarin duk abin da ya faru. To yanzu ku ɗaga kanku dukanku. Yanzu ki kaddare ke ce aka samu a cikin gonan nan, ya ce wallahi yunwa nake ji, na samu wannan ɗan apple na ci rabi, ga rabin na tuna bai halatta ba ne, na kawo muku abinku, da Allah a yafe ma wanda na ci. Tsakaninki da Allah me za ki ce mashi? Naki ne? Naki ne? Wani ko bai da iko da kayan mallakan wani. Amma dai bar dai mu je. Ga yanan zaune gaban yallaɓai yana cewa ya ci mai rabin aful, yanzu ya za a yi da shi? Qala sahibul bustan, sai mai wannan gona ya ce wallahi la usahimuka, la usamahaka, ba zan yafe maka ba, illa bi shartin wahidin, sai da sharaɗi ƙwaya ɗaya gyal. Ina in yafe ma haka siddan? Kai ka shuka shi? Shekara nawa ina ban ruwa, ina kulawa, ina kaza, ina kaza, haka kawai ka zo mana sandamdam da kai, a billahi ban yafe maka ba. Faƙala Thabit, sai Sabit ya ce khuz li nafsika ma radita min ash-shurut. Tunda ka ce sai da sharadi, da Allah duk irin sharaɗin da ya maka are ka gindaya min, ni ko zan ƙoƙarin cikawa, a don komi ba sai dan don Allah, ni dai fata nike ka yafe min. Yana can yana tuna hadisi, tsoka da jinin da ya gina da dukiya na haram, wuta ba shi ba aljanna. Wannan shi ke ta kaiwa da komowa a cikin ran shi. Faƙala, sai mai gona ya ce ta tazawwaj ibnati, so nake kawai ka auri 'yata. In kini aka ce kin ci tuffa, aka ce ai ba za a yafe ba har sai kin kawo ƙaninki ya aure 'yar mutumin, me za ki ce? Masha Allah, tabarakallah. Haka wannan babban attajiri mai irin wannan gona, ai ƙanina sai ya huta, gashi ya auri 'yar manya. Amma bari ki ci. Sai dattijo ya ce walakin hiya samma'u, kurma ce ba ta jin magana, amya'u, makauniya ne ba ta gani, bakma'u, bebiya ce ba ta magana, muƙa'ida, sannan gurguwa ce ba ta tafiya. In dai kana so in yafe maka, to ga 'yata ga siffanta, sai ka aure ta. Faƙala Thabitu, sai Thabitu ya ce qabiltu khitbatuha, na yadda ina son ta. Wasa ata'ajjaru fiha ma'a rabbi summa aqumu bi hidimatiha. Ya ce ba matsala, zan yi ƙoƙarin duk yanda zan yi in mata duk hidiman da take buƙata, duk abin da take so. Kun ga gurguwa ce ba ta tafiya, dole ɗibo ruwa da sauransu a yi mata. Makauniya ne ba ta gani, sannan kurma ce, bebiya ce, kaga ba hira kenan. Duk wani abin da za a yi na faranta rai a rayuwar aure babu shi. Amma saboda a yafe mashi rabin aful da ya ci, ya yadda ya aure ta hakan. In ke ce aka ce kin ci rabin aful, ba za a yafe maki ba sai kin auri wani namiji mai wannan siffan, Sai ki ce wallahi gare shiga wuta. Haka ne ko ba haka ba ne? Wa? Dan Allah zaki aure shi? Tsakaninki da Allah kake ƙarya. Mai ƙarya ɗan wuta ne, ƙarya zagin Allah ne. Ya ci ba matsala. Wa tamma aqdu zawaj. Abu kaman wasa, ai ƙaramin magana ta zama babba. Kanki haka an ɗaura masa aure. Fadakhala Thabitu la ya'lamu hal yulqa salama alaiha. Sabitu ɗan Ibrahim ya tinkari ɗakin amarya, sai ya fara tunani a ran shi, a'a, to in mata sallama ne, mun gane, ko in yi shiru? Kun gane wannan da kyau ko? Am yaskutu, ko ya shirin shi cin da ko ya sallama ma ba dai ji take yi ba. Walakinahu athara ilqa assalam. Ƙarshe dai sai ce bar dai in yi sallaman nan, latarudda alaihi mala'ika. Ba mamaki in ma bata ansa ba, mala'iku sa ansa mun. Falamma alqa salama wajadaha taruddu salama alaihi. Yana sallama kawai sai ya ji wata da ɗaɗɗiyan murya mai kwantar da hankali ta yi carab ta ansa sallaman nan. A'a, bal waƙafat, sai ga te zumbur ma ta miƙe. A'a, wa sallamat alaihi biyadiha, ta miƙo mashi hannu. A'a, fa'alima annaha laysat kama qala al-abu. Sai ya gane, awo, to ba kaman yadda baban nan ya faɗa ba ne. Fasa alaha, sai ya tambaye ta, faƙala, ta ce, inna abi akhbaraka bi anni amya'u. Babana ya gaya maka cewa ni makauniya ne ko? To fa ana amya'u anil haram. Abin da yake nufi, ni bana kallon haram ne. Fala tanzur aini ila ma harrama Allah. Duk abin da Allah ya haramta, to ido na baya kallon shi. Samma, ya ce maki ni bebe ne ko haka ya gaya ma ko? Kurma ce ni ko? Samma min kulli ma la yarda Allah. Duk abin da Allah bai yarda da shi ba ruwana da shi, ba na jin shi. Ba kama ya ce ban magana ko? Li anna lisani la yataharraku illa bi zikrillah. Harshe na bai motsa sai da ambatan Allah. Muqa'ida, ya ce ni gurguwa ne ban tafiya ko? Li'anna kadamayya lam tahmilani ila ma yubghidullah. Ƙafafuna ba sa garawa su kai ni inda Allah zai fushi da ni. Mun gane wannan? Ni ba na wannan ne daga shine abun da babana yake nufi. Yanzu ku saurara ku ci. Yanzu wannan dattijan me ya kai shi ya ce sai ya aure shi? Ya ga addini. Rabin tuffa ba zai iya ci a cikin shi ba, yana cikin wahala. To ko wannan ba zai zo da haram ya ciyar man da yata ba. Ka irin wannan mijin ake nema. Kun ga sai da ya zaɓan mawa ish. An gano wannan? Sai da ya zaɓu. Shi sa miji sai kin zaɓa. Kin ji irin mazan da zaki nema. Ba wanda ke da ke cewa ai ni in riƙa jin dumumus kawai. Ai namiji kenan kawai sai da ka ji fafafal. Kana fafalle nerori. A ina ya samu? Na ruwanki. Allah ya kyauta. Wa nazara Thabitun. Sabitu da ya duba ta da kyau, ila wajihiha, ya kalli fuskanta, sai ganta ka anna hal kamarul lailata tamam. Ya ganta kyakkyawa kamar wata daren 14. Ya cika ga annuri, kyakkyawan mace. A'a. Wada khala biha, nan fa rayuwan aure ya miƙa. Haba mallam, wa anjaba minha mauludan. Bayan 'yan watanni kawai sai gashi ta haife mashi wani zankaɗe ɗan ɗa. Haba, mala'a tiba al-ard, mala'a tibaqul ardi, wanda ɗan nan da ta haifa shi ya cika sasannin duniya ilman, ilimin shi ya kai ko'ina. Innahul faqih, shine babban malamin fiqihun nan Abu Hanifa Nu'man bin Thabit.
Min nasalil wara ja alfaqih. Ta hanyar wannan tsatso na taka tsantsan ga abin da mutum zai kai bakin shi, Allah madaukin sarki ya samar da irin wannan nagartaccen ɗin. Kun ji yadda aka auri uwar Abu Hanifa, malamin fikihun nan. Kun ji yadda baban shi yake, kun ji yadda uwar shi take. Shi kuma kalli irin ɗan da suka haifa. Tsakaninmu da Allah haka muke, haka muke son mu zama. Abin da kike so ki kullun dai yadda kika saba rayuwa, ki samu kuɗi, ki samu kaza, wannan kawai shi ke gabanki. Ba kya tsoron a zo a kawo maki dukiya na haram da zai zama sanadiyan shigan ki wuta, ya zama sanadiyan ki goyon ciki a cikin mahaifanki, ɗan da aka shayar da tun daga maniyyin shi har gina halittan jikin shi zuwa girman shi da haife shi da dukiya na haram. Kina sa ran wannan ɗan zai albarka tsakani da Allah? Ƙiri-ƙiri za ka ga a gida fa an san wane ɓarawo ne, amma ka za a ɗauki ɗa a bashi aure, san ba a damu ba. Ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Kar wacce ta yarda duk wani wanda zai neme ta, komin samun shi, koya za a huta kamar yadda kuke cewa, ya zama hanyar samun shi ba hanya ba ne na halal, don za ku sa rayuwanku a cikin fitina. Yanzu ba za ku yi farin ciki a ce a cikin familinku a samu malami irin Abu Hanifa ba? Ku kalli taka tsantsan irin nawa, irin na mahaifin shi, kuma kalli ɗabi'a irin na uwar shi. Ki haka kike, haka kike, da za a buɗe wayanki Allah kaɗai ya sa abin da za a gani. Kina tsammanin za ki zama mutuniyar banza irin wannan? Allah maɗaukin sarki ya bar 'ya'yanki da jikokinki su zama mutanen kirki ne? Me zai sa ba za mu gyara mu'amalarmu da ɗabi'unmu ba? Allah ya kiyaye. To kun ji matakin farko shine binciken addini na keke da keke, kuma ba ilimin addini aka ce ba, addini aka ce. Da akwai waɗanda za a gansu da ilimin amma kuma shegun gari ne, ba irin waɗannan ba. Allah ya kiyaye. Bincike na biyu da sai kin ɗaga wannan fayil ɗin, sai wanda ya zo neman ki ko ya zo neman yakki ko wata wanda za ki iya ba shawara, sai ya cika wannan ka'ida tsaf sannan zai fasin. An ya kuna hamilan liƙadarin min kitabillahi azza wa jal, ya zama ko ba komi dai ya ɗan haddace ɗan wani abu na Alkur'ani, ko da bai kai sabbi da ba, a ce da akalla ko da lam yakunu ya kai, ya ɗan haddace wani abu na Alkur'ani. Amma a ce ke fanko, mijinki fanko, kwai wannan gida ba alheri a cikin shi kwata-kwata. Ya zama da akwai dai ɗan wani abu ko ya yake, sai ya zama yana zuwa makaranta kenan a takaici. In ba ɗalibin ilimi ba ne, ki ce to ko da irin wai ka ɗauko malamin nan yana koya maka, kai ba ka yi, kana matashi me kake yi? Inda misali a ce ma dattijo ne da ya riga ya manyanta, za a ce kila zamaninsu ba a yi ne, kuma hidindimu sun mai yawa. A ce matashi yanzu bai zuwa makaranta, mai amfanin a bashi aure? Sai jaji a samu wata ita ma kazan layi ga ta nan da kikiya wacce bata san ko Musa ce ga irin naku can, sai a jona mashi kawai sai su ta yi. Allah shi kyauta. Mala ya ce falakada kana Abu Hudhaifa bin Utbatu bin Rabi'a. Abu Huzaifa ɗan Utba ɗan Rabi'a, zalika sahabiyyul muhajiri, sahabin nan wanda ya hijira zamanin Annabi ne, min awa'ilil muhajirin, yana daga cikin farko-farkon 'yan hijira, wal muslimin, kuma daga cikin wanda suka fara musulunci tun daga farko-farko. Wa Abu Utuba wa ammuhu Shaiba wa akhuhu Walid ibn Utba kanu jami'an min asyadi Makka. Waɗannan gaba ɗaya su ne manya-manyan jagororin Makka, wa agniya iha, kuma su ne manyan masu arzikin garin Makka. Illa anna Aba Huzaifa, shi wannan Abu Huzaifa ɗin, zawwaja ukhtahu Hindu, Ya ɗaura ma ƙanwan shi aure mai suna Hindu min Salim maulahu. Ya aurar da ita ga wani bararren bawan shi mai suna Salim. Salim maula Abi Hudhaifa. Shi Salim ɗin bararren bawa ne. Ke yanzu da baki yi zamanin bauta ba ko baki san me ake cewa bauta ba. Sannan Balarabe da auren me bawa, ke baka ji Qur'ani da ya zo yake cewa da a ce kafiri ya aure ki gara bawa ba? Inda ke Balarabiya ne, yanda za ki ji wannan yana da yawa. Mun gano wannan da kyau ko? Kuma ki ji Ƙur'ani yana cewa idan ba za ka iya ma ya adalci in ka aure ta ba, gara ka aure baiwa. Balarabe zai ji yadda ka san an tsine ma iyayen shi albarka ne. Ya aure baiwa yana ɗa Balarabe ba ƙureshi, kai, ba zai iya ba. Shi sa lokacin da Annabi ya ce a bashi Zainab ya ba Zaidu, ai familin ba ƙaramin tashi hankali suka gani ba, amma saboda biyayya ga Allah suka yadda. To yanzu wannan ku kalla, a garin Makka su ne manyan garin, sannan su ne manyan masu arziki Larabawa, su ɗauki ‘yarsu ƙanwansu su ba bararren bawa, ba ƙaramin magana ba ne. Me yasa Abu Huzaifa ya aurar da ƙanwan shi ga Thabit? Li'annahu kana wahidan min hafazatil Qur'an, saboda shi ya ɗaya daga cikin manyan mahaddata Alqur'ani. Liyahdima kulla aslin min usulil jahiliya, kuma ya yi wannan ne domin ya kai aƙidan jahiliya ƙasa. Wa yu'lina bidayati fakhrul jadid, kuma ya fitar da abin da ya kamata a yi togo da shi, shine duk wanda zai auri naka ya kasance ya iya littafin Allah. Min al-musawati allati la ta'tarafu bil fawariq illa bituqa wal amal salih, ya fitar da bambancin da ba wanda zai yi zarra a wannan fage sai ga mutumin da ya zo mai tsoron Allah da aiki na kware. Falkullu abid, da mai kuɗin da mai mulkin da bawa da talaka, duk bayi ne fi mamlakatin lahi ta'ala, a cikin mallakan Allah madaukakin sarki. Jama'a, kun fahimci wannan? Ya karya wancan katangan, ya aurar da 'yarsu. Shi wannan bawa ne, ba kowan kowa ba, amma cin da masanin littafin Allah ne, to ya cancanta a bashi. Amma yanzu da masanin littafin Allah zai zo aurenki ko wani naki, za cewa ƙur'anin za ta ci ki hankali kake ridda. Malaman nan ba su da komi sai dai a ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce. Kai, alherin Allah ya kai ga mai faɗin Allah ya ce, Annabi ya ce. Ma'ana cin da bai aiki a ma'aikatan man fetur, amma dai yana aiki a ma'aikatan Allah. Ai shi kullum ma'aikacin fadan Allah ne. A ce mijinki bai zuwa makaranta, bai san komi ba, an haƙura ana tafiya a haka. A ce yakku kuma za ta yi aure, da je ta auri wani buhun dankali, shi kan shi bai san komi ba da ƙiƙi. Mun gano wannan da kyau ko? Ke zo katin Alkur'ani yana cewa iyaka nastaqim. Ka Allah ya kiyaye. To kun ji ƙa'idoji na biyu kenan. Ƙa'ida na uku, an yakuna min bi'atin karima, ya zama ya fito daga yanayi ne na mutunci. Ban gano wannan? Yanzu akwai unguwan da an san mutanen unguwan sun shahara da rashin mutunci. Allah kar ku yadda naku ya aure a nan. Ko da shi mutumin kirki ne a wajen, in bi'ar ta banza ce, to zai wahala ekku ko abin da za ta haifa ba su ɗauki halin banzanci ba. Ya kamata ku san wannan. Bi'ar inda zama ta banza ce. Da wannan ne a zamanin Banu Isra'ila, sanda mutumin nan ya kashe mutum 100, kuntuna malamin da ya mai fatawa sai ce ka bar garin nan, saboda zaman ka garin nan akwai matsala, saboda bi'an ne ba ta da kyau. Idan aka duba bi'a mai kyau ne, sai a bincike zuwa ga familin. Amma yanzu ana yi 'ya'yan Allah Allah ake a rabu da su. Duk wanda ya zo ba bincike, kawai sai a jona su kawai, ba wani bincike.
An ƙosa, an ƙosa, shi uban ya gaji da hidima, ita kuma yarinyar ta ƙosa ma jarraba, shikenan kawai. Sai sun je sai hankalinsu ya dawo jikinsu. To shikenan daga baya kuma sai a komo sai a kama wadda na sani. Sai bi'a ta zama karima ce. Hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu athabit fi sahihaini. Akwai hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim, wanda yake cikin Bukhari, wanda Abu Hurairah ya ruwaito, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce annasu ma'adin, mutane ko to kamar ma'adini ne, kama ma'adinin zahabi wal fidda, kamar ma'adinin zinari ne da azurfa. Kun sa akwai zinaren gari wanda ya fi na wani gari ko? Eh, azurfan wani gari ya fi na wani ko? Haka mutane su ma suke, wani ya fi wani nagarta, ya fi na wasu. Khiyarukum fil jahiliya, wanda ya fi ku daraja a jahiliya, khiyarukum fil Islami idza faqihu, sun fi ku a musulunci muddin sun tsaya sun fahimci addini. Ga kenan duk wanda ma za a bashi auren, koda an samar da tsatso kyakkyawa, an samar da bi'a nagartacciya, an samu wanda yake sahibu dinin ne, to sai ya zama ya fahimci fa addinin, komin haddin shi, komin iya karatun shi, komin iya bayanin shi, sai an tabbatar da wannan. Kun ga har yau ba zuwa an ce ɗan sarki ko ɗan gwamna ko wani wanda baban shi yake riƙe da wasu katin katin ɗin mukamai ba. Har yanzu ba inda aka faɗi wannan. Har yanzu ana fifita janibin addini ne. Ku ji tsoron Allah, Allah ya taimake mu. To kun ji abu na uku. Na huɗu kuwa, Malai ce an ya kuna rafiƙan latifan bi ahalihi. Duk wanda za a bashi aure sai ya zama mai sauƙin hali, mai tausasawa, ba mai kaushin ɗabi'a wanda in ya fara faɗa yana zage-zage da cin mutunci har sai mutanen waje sun ji ba. Ba irin wannan mutum aure. An san shi da wannan ɗabi'a sai ce a'a. Yaro ne yana sara da suka, yaro ne yana cin mutuncin dattawa, yana wulaƙanta kowa. A ce wai irin wannan mutum za a ɗauki aure a bashi don dalili? Sai dai a je a nemo wata ta haifi 'ya'yan shege kamar guda tara a wani a waje, tana gallafirinta, mara mutunci, yar uwar shi, sai a ce ku je ku ƙarasa kanku. Mun gano wannan da kyau. Alkhabis ne, dole a bar shi da me? Khabitha, yar uwar shi. Amma sai a zo a samu wata yarinya nagartacciya mai addini a ɗauka a ba wani ɗan akuya malam. Don dalili? An gane. Mun je Kaduna, akwai wata ya da na santa mutuniyar kirki ce, tana musabaka har ta haddace Alkur'ani kuma mutadayyina da gaske. Mun je mun gaisa da iyayenta, sai yarinya sai ta biyo mota take cewa dan Allah ka koma kayan baba magana, wanda zai ɗaura min aure da shi ba na son shi. Wane ne? Tana faɗi, da yake ina yawan zuwa unguwan na san shi. Wani mara mutunci ne na ƙarshe, mutunci rashin mutunci ma yana kunyan shi in ya gan shi, saboda shi ya fi rashin mutunci rashin mutunci. Me yasa uban yake son ya bashi aure? Saboda da uban da mahaifin yaron aminan juna ne, sannan mahaifin yaron yana da arziki irin na uban. To shi ba zai fitar da 'yar shi ta je gidan wani talakan talau a je a aure irin wannan ba. Duk unguwan, malaman unguwan suna zuwa suka fara magana, sai ce bari kai ka fita, ta shiga fita. Ta ce na ce wane fa yi magana, wane ma bai ji na kowa ba. Za a ɗaura auren, kuma ɗaura aure bai wuce sati 3 ba. Dan ya ban invitation, na san shi da sunan banza, ina duba sai na ga an faɗi wani suna. Da ta biyo na ɗauka ma ta ƙara gaya min ko zan mata wa'azi ne lokacin biki. Sun ce mi ara koma baya. Sai na kuma ce a'a. Ta ce me ta gaya maka? Ina yana gani na a falo, me ta gaya maka? Na ce ta ce ba ta son shi. Ya ce kuma a musulunci haramun ne auren dole. Ka ji tsoron Allah, Allah ya maka arziki da in siyo miji ake za ka iya sai mata.
Ya ce gaskiya ne. Ta zo ta faɗi wanda take so. Aka kira ta, wa kike so? Ta ce headmaster islamiyya. Ce kaji shegiya. Ko headmaster take so? Na ce ba shegiya ba ce, mutuniyar arziki ce. Yanzu idan aka bakka da ita yadda ka haife ta, za ka iya sawa ta haddace Alkur'ani? Ya ce a'a. Kaza fa a'a. Na lissafa au da ce duk ba zai iya ba. Ka jin daɗi yakka ne ke wannan abu? Ya ce ta kara darajar gidan nan. Ce ka ɗauke ta ka haɗa ta aure da wani lalatacce. Ya ce kai malam, gyara shi za ta yi. Na ce ka taɓa ganin mace ta gyara namiji tun da kake a duniya? Tun da kake a duniya mace ta gyara namiji? Har abada wannan abun ba zai yiwu ba. Inda mace za ta iya gyara namiji, da Allah ya bar matan musulmi su aure kafirai don su musuluntar da su. Ba zai yiwu ba ne. Namiji ko zai bi ki na lokacin da yake so ne kawai cimma wata manufan shi. Manufan na tabbata, ƙarya kike bi zaki. To malancin da kun ce sai an yi auren, ga ta nan, ka wuce gaba a nemo shi yaron aji in yana son tance kawo lambar shi da ka ta karanto. Aka kira bawan Allah yana islamiyya, yana ta ƙala ƙala ƙala. Da ba da kake zagin mu ba. Wallahi malam ya shigo da ɗagaggen wandon shi da komi da komi, ce assalamu alaikum. Ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Na ce me alakanka da wannan? Ya ce masha Allah. Wallahi da aka ya fara ce masha Allah, duk abin da zai faɗi Allah yake kira. Ya ce to wallahi malam, Allah maɗaukin sarki ya kaddari cewa wa ma'ana wa bi ma'ana, ina son hikaito irin maganin wa bi ma'ana shine a tura a je a nemi izini na ai shi kanshi maganin yana tabbaka huruf, ma'ana akwai tadbiqi inda huruf. An turo mahaifin ya ce in dakata, shine saboda ihtiram na girmama shi al'amarin abu, shine sai na dakata. To amma an kawo mana katin aure cewa za ta yi aure, to masha Allah, mun yadda da kaddara na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ce to wata kaddaran ta Allah ta canza. Ya ce masha Allah, masha Allah. Me ya faru? Baban ya baka auren kawai sai su jadan godiya. Ka shirya ya auren sati 3? Ya ce wallahi nan da shekara 3 ma ban shirya ba. Ya ce bana zan gama jami'a, ina kaza ina kaza, aikin da nike yi ba zai iya ɗauka na, ni zan iya ciyar da ita, amma ɗaukan ɗawainiyar aure ba zan iya ba. Mahaifin ya ce duk abin da za a yi za a yi maka, ba wani abu. Ka shirya aure? Ya ce ya shirya. Na ce je kan shirya ka. Bayan auren da sati 3 na kai ziyara makarantar islamiyyan, na hango wani mutum, na ce na ɗauka ya zo wajen 'ya'yan shi ne ba. Ina tambayin da Allah ina haida masa, aka ce ga ya can. Kawai yana haka yana haka, ya kafa hula da wani gilashi, amma wandan nan yana nan a ɗage. Ya zo ce masha Allah, masha Allah. Muka ga yasa ya ce kai malar rayuwa ta canza baki ɗaya. Ni ce na ma ji makharij ɗin ma, ya ce wallahi ya canza duka. Ya ce azzawaju ni'ima, wallahi innaha mutadayyina wa anna abuha karimun wa kaza wa kaza wa kaza. Ya ce wallahi ya ban gida, ya bani mota, wajali gamsashe. Sahibuddin wancan dan iskan da shi aka ba zai yi tirafi da wannan abin arzikin. Da na biya gidan ya ce malam mutunci na ya karu a garin nan, ce duk unguwan nan girmama na aka yi sakamakon abin da na yi wallahi. Ya ce ba wani ana son a hana na auren nan naƙi, sakamakon ba bawan Allah nan aure da na yi, kima na ƙaruwa ya yi, daraja ta. Ya ce wallahi bawan Allah nan kullum kullum ya ce sai ya zo gidan nan. Ya ce sauran surukaina kuwa a shekara 2-3 nake iya ganin su. Ya ce duk irinsu na ba zan haɗu da mutum a hanya a titi Wallahi in yi ma mutunci ne man hon. Ya ce amma kullum zai zo da shi muke magarba mai ishayi a nan a masallacin gidan nan, yi mana nasiha, yi mana wa'azi. Ce duk masu arzikin ne yanzu gaba ɗaya daɗin wa'azin shi ake ci. Ya ce to kar ka sake rayuwan shi ta tagayyara. Ya ce wa? Ya ce wallahi rayuwan shi ba ta tagayyara ba. Ya ce ‘ya'ya ne Allah maɗaukin sarki ya bani ‘yan mata guda bakwai, banda ɗa namiji. Ya ce Allah ya azurta ni da shi yanzu. Ya ce dukiya na lalacewa za ta yi, waɗannan ba za su iya kula da ita ba. Kun sa abu mamaki? Na ce wallahi abin da ka yi mashi ka yi tawassuli da shi, ba ɗa namiji ke son ka haifa ba, wallahi za ka haifa. Daga lokacin da aka yi wannan zuwa yanzu, 'ya'yan shi maza takwas, matan shi huɗu, kowane ta haifi biyu. Allah kenan. 'Ya'yan shi maza takwas. Atharu sadaka, atharu sadaka kenan. Allah ya taimake mu. Ke za ki iya? Ada cewa Ustaz, rabani da ustazin nan. Haka ne ko ba haka ba ne? Husnul khuluq, ana duba ɗabi'a. Mun gane? Hadisu Fatima bin Qayya binti Qais radiyallahu anha. Hadisin Fatima yar Qais, Allah ya kara mata yadda, athabit fi sahih Muslim. Hadisin yana cikin sahih Muslim. Anna zawjaha tallaqaha thalathan. Mijinta ne mata saki na uku. Falam yaji Allaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sukuna. Annabi sai ce ina kwashe kayanki, wala nafka, kuma ba zai baki abinci ba. Mana duk macen da aka sake ta saki na uku, ranar za ta bar gidan nan, sannan ba ce fa ni. Amma saki ɗaya ne ko saki biyu, za ta yi zamanta a ɗakinta, za a cefa ne da ita, kuma za a raba kwana da ita, za ta yi girki, za ta yi komi. Ina fatan mun gane, shine ka'ida a musulunci, ba gargajiyanku ba. Qalat qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ce iza halalti fa'adinini, in kika gama idda to ki sanar da ni. Fa'adantuhu, ta ce sanda na ƙare idda da na je sanar da annabi, sai na haɗa mai da fa khatabaha Muawiya wa Abu Jahamin wa Usama ibn Zaidin. Cewa Muawiya ɗan Abu Sufyan ɗan sarki ne, ya nemi aurenta. Abu Jaham attajiri ne wanda ya taɓa ba annabi ma manyan kaya. Kun tuna shi? Wanda annabi ya sa rigan nan nashi yana sallah ko? Ya nemi ta, mai arziki ne. Sai Usama ta ɗan Zaid, ɗan bararren bawan gidan su manzon Allah, shi kuma talaka ne, Alaramma ne. A'a. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce amma Mu'awiya farubba taribun. Shi Mu'awiya farajulun taribun, mutum ne talaka, la mala lahu, bai da kuɗi, kuɗin baban shi ne, bai da komi. Wa amma Abu Jaham, amma shi Abu Jaham mai arziki ne, farajulun darrabun lin nisa, bai da wasa, duk wacce ta mai gigi make ta yake yi, dukan mata yake yi, ya ɓaɓɓalla su. Walakin Usama bin Zaidin, nabi ce ni yana baki shawara, Usama zaki aura. Kun gano wannan? Wai ina mamakin mutane, wai a zo magana neman aure suna nuku-nuku suna ƙarya, za ku shiga wuta kuma da gaskiya. Kun gane? Nan wani dattijo ya zo maganin neman aure, wani yaro a unguwan nan ya je neman auren yashi, ya zo ya samu dattawa fa ya tambaye su, wai me za ku ce wani ne ya zo neman auren ƴata, shin yaya? Wata kuma ka ce eh to ai baban shi mutumin kirki ne, waye waye waye. Ina tsaye a wajen sai ban gane ba, ce wannan wane ne kuwa? Sai aka ce man wai ai wane ne fa? Na ce Allah ya tsine muku albarka. An zo neman a ji bayanin uban shi ne ko shi? Na ce yanda aka faɗa uban shi mutumin kirki ne, iyayen shi duk mutanen kirki ne, ƙannin shi da yan shi mutanen kirki ne, amma shi tantirin ɗan iska ne. Ya ce bai gane ba. Na ce to mazinaci ne kuma ɓarawo ne.
In ya zo an jima taɗi, ku ce ni ne na faɗa, sunana Mai Shago. Ce tantirin ɗan iska ne. Wallahi da sassafe sai gashi, ashe da daddaren ranar ya ji ta ce sai ƙara gaba. Mai Shago ya ce kai ɗan iska ne, kai ɓarawo ne. Wallahi malam na tuba. Wane ne? Na ce ka tuba? Eh, to abin da ka satan man je ka dawo da shi. Wane kai mai sata, wane kai mai, wane kai mai, shekaran jiya ba kai sata gidan wane ba. Kun bayyance wannan? Kun za abu mamaki, yaron nan sai juya sai je sai samu wasu malamai a unguwan nan, sai suka tafi can gidan iyayen yarinya, sai aka je aka ce a duk abin da na faɗi ba gaskiya ba ne. A yi dama ba ma shiri ne da gidan, akwai irin 'yan tsaman nan tsakanin gidanmu da gidansu waye. Da sai uban in mutumin kirki ne sai da ya ƙara bincike. Kun fahimci wannan? Sai aka je aka yi auren. Ana yin auren ba kwana 7 ba uban ya gane yaron nan ɓarawo ne. Kun sa inda aka gane? Eh? Abun kunya. Wallahi ya je irin gaisuwan surukan nan sun je gidan uban, ya sace kuɗin adashi a ɗakin uwarta, kuma aka kama shi. Da shi kyauta. Tuni na ruwana. Ta ce annabi ya ce ke Usama, faƙalar biye da ha hakaza. Sai ta kuma Usama kuma kun gano wannan Usama, ga masu kuɗi, ya'yan masu kuɗi sun zo, Usama kuma. Faƙalar laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce ta'atan lillahi wa ta'ata rasulullah, yi ma Allah da manzan Allah da ake khairul laki, shefa alheri. Qala ta ce fatazawwajtuhu, aka dai na daure cin da annabi ya ba da shawara da umarni sai na aure shi. Faktabattu, ya ce kuma sai kuma na rabota na koma ina kishi. Tana ganin kin fara kallon sai ta ce lafiya, mace kenan. Amma wata na kallon mijinki sai ki ce tana kallon ka, ka santa ne sakariya, cewa ki lafiya. An gano macen da ta iya ko cikin mota suke da mijinta ko yana driving, ba titi take kallo ba, ina take kallo? Shi take kallo, domin saboda dama da hagu ai akwai masu wucewa, don ta ga ina yake. Mun gano wannan da kyau ko? Muna tafiya a mota, sai wata yarinya sai ta wuce, sai wanda yake tuka motar, ni ina baya, shi da matan suna gaba, sai ya kalle ta ta miro. Ashe matan ta yi me? Ta kalli miran, ta ga ita yake gani ta miro ta wuce. Ta ce me kike kallo? Ya ce wallahi mota ne nake duba ta baya ko. Ta ce ba wannan madubin za ka kalla ba. Harka na tsaro kenan. Allah ya sa mu dace. Duk wanda annabi ya ma magana ya ji ko, Allah sai ya rabota. Ashahid qawluhu sallallahu alaihi wa alihi sallama wa amma Abu Jaham fa rajulun darrabun lin nisa. Abu Jaham mutum ne mai dukan mata, kuma sahabi ne, amma dukan mace ba alheri ba ne ba. Fa haddara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya tsoratar da ita min an ta tazawwaja min Abi Jahamin, cewa katta aure Abu Jaham, li'annahu darrabun lin nisa, so da yana dukan mata. Yayi da wasa. Ku gano wannan da kyau ku? Duk wanda ta tsaya gaban shi make ta yake, to duk wanda aka san yana irin wannan dake da kyan ko, to ba a yadda a bashi aure. Duk wanda aka san shi mai zagi da cin mutunci, ba a yadda a bashi aure. Duk wanda aka san shi mai fushi irin wannan, duk wasu abubuwa ne da ke sa ƙaurace wa mutum. Ya zama wajibi ku lura da wannan. Allah ya kiyaye. Ja fi kitabi Tuhfatul Arus, ya zo a cikin littafin Tuhfatul Arus shafi na 77, anna arabiyatan taqaddama li khitbatiha shabun fa ajabaha jamaluhu.
Wata balarabiyan ƙauye ne, wani matashi ya zo neman aurenta. Da ta tsaya ta kalli dirin wannan matashin da irin sura da kyan da Allah maɗaukin sarki ya mashi, kawai sai ya ɗauki hankalinta. Abin da kuke cewa sai ya tafi da imaninta. Fa'ajaba ha jamaluhu, kyan shi ya ƙayatar da ita. Walam ta hatamma bi akhlaqihi, ba ta lura da ɗabi'un shi ba, wasu luki da yanayin gudanar da rayuwan shi. Fanasahaha waliduha bi adami salahihi, ba yanda uban bai nuna mata ba yaron nan ba yaron arziki ba ne. Ikon Allah, wai ka gama ta tsaya gaban uban ta ce wallahi ni ba za a bani ba, wallahi sai in bi uwa duniya ga ta nan. Mun gano wannan da kyau ko? Akwai wanda daga cikin 'yan unguwan nan mai hikima sun kama wani da ya wani laifi suka lallasa shi, suka ce kai bari mu gaya maka, duk wanda uwar shi ta ce je ka ka gani, mu zai gani. Mun gane ba wani ba ne, mu ne za mu daka ka kawai, mu za ka haɗu da mu. Kuma gaskiya ne. An fahimci wannan da kyau. Shine shi wanda aka lallasa ɗin da na gan shi na ce lafiya, yanzu za ka ji magana ce ai tuntuni na gane malam, ai na gane. Ya ce kwana biyu ne ko iya tashi ba na yi, ma duk abin da ga mai beji da suka taza shi gaba duk suka mummuke shi, shikenan kawai ya yi saiti. Ba abin da ba a gaya, kaga yarinya ta tsaya wai tana ma uwarta habaici. Wallahi uwa tana mata habaici, wai uwan ta ce ba ta son wanda take so. Akwai yar fa da uwarta ta kawo man karanta, tana ce ma uwar a aike ma mace ce za ki iya zuwa ki aure shi. Wai wanda ake cewa ta aura mutumin kirki ne, wai ita ma mace ce za ta iya zuwa ta aure shi, ita dai ba ta son shi. Na ce da ta ce maki sai kika yi mata yaya? Ta ce kuka ne. Na ce amma Allah wadaranki. Na muciya ki da kwaye wa muciya, ki bi ta ki ragargaje ta. Ki ce ba ɗaya ragargaje ta kawai zaki, sai a zauna lafiya. Mun fahimci wannan? Shikenan duk da gama iskancin da rashin mutunci da kowa, uwan ta ce ni dai addu'a nake mata, malam kai mata nasiha. Na ce ba zan yi ba. Aka matsa sai na ce to in dai nasiha zan mata, ni nasiha ɗaya zan mata, a je a yi masu gwaji a asibiti. Ya ce to shi mijin saurayin zai je za a gwaji. Na ce a'a, ku je wajen wani. Ya je, na ce in ya gama zai kama result ɗin, don zai iya zuwa a haɗa baki a rubuta result ɗin a bayar. Da gama aka kawo result ɗin an manne, ban buɗe ko ɗaya ba. Ya zo ta zo na buɗe nata lafiya lau, aka buɗe nashi shi kuma yana da abin. Na ce kuma sai an yi auren. Ta ce wallahi bai isa. Na ce ƙara kike, sai an yi. Allah ya taimake ta, ni na so a yi jiki. Uwa ta magana ki gaya mu wannan, kamata ya ce haƙoranta gaba ɗaya ba nata ba ne zuwa yanzu. Allah ya sa mu dace. Falam tarda, ta ƙi yadda da maganar ubanta ita wannan budurwan. Fa akadda alaiha adamu qabulihi, ya tsananta mata bayani, kakki yadda da mutumin nan. Farrafadat, ta ƙi yadda. Wa akhiran tazawwajatuhu, ƙarshe dai ta matsa, yar bariki ce, yar boko ce, sun san yanci, aka auren mata da shi. Wa ba da shaharin, wata ɗaya da yin aure, min zawajiha zaraha abuha, sai uban ya kai mata ziyara fi dariha, a gidan mijinta. Fawwaje da jismiha alaihi alamatu darb, sai ga jikinta ko ina rauni, alaman bulala da duka, min zaujiha, bugun da mijin yake mata.
Kun gane? Fataghafala anhu, sai uban ya kaman bai ga dukan ba. Kun gane wannan? Ya kaman bai gani ba. Wasa alaha, sai ya tambaye ta, kaifa haluki ya bunayyati? Ya ce, haba yata, ya halin rayuwa yake? Fata zaharar bin rida, ta ce, ai rayuwa alhamdulillah, muna jin daɗin zama, masha Allah. Faƙala laha abuha, abu baban da sai ga za ta yi mai rainin wayo, sai ya ci, a'a, wa ma hazil alamatin lati fi jasadiki? Waɗannan alamun da nake gani na roɗe-roɗe, me a jikinki, me faru? Fabakat, ta fashe da kuka, ta yi kuka, ta yi kuka. Mun gane wannan? Fahabbat ɗawilan, ta daɗe ta yi shuru, uban yana kallanta. Sun maƙalat, da ganin ce, ma za a ƙola laka ya abata? Ta ce, baba, ba abin da zan ce maka. Inni asaituk, na saba maka. Waktartuhu, na zaɓi wannan mijin, duna an ahtamma bi ma'rifatil akhlaq, ban damu da duban ɗabi'a ba, wa husnul mu'amala, da kyautata mu'amala, haka kawai na zunduma na ƙosa yin aure. To wallahi gashi abin da ya faru, dukan rana daban, na yamma daban, na dare daban, zagi, ɓatanci, komi ba abin da baya mata. Mun gano wannan? Irin wannan abin ya faru. Uwa ce ta kawo min kukan yatta za a yi mata aure irin wannan. Ta kawo wani ɗan iskan mutum za ta aura, ba yanda ba a ba da shawara ba, ta ƙiyarta. Aka yi, aka yi, ta ƙi, aka yi, aka yi, ta ƙi, aka yi, aka yi, ta ƙi. Ta ce, malam, ni ba gaskiya shi nike so, in ko ba shi nike so ba, in ko ba za a bani shi ba, ita ta haƙura da aure a duniya. Na ce ba za a yi haka ba. Mun gano wannan kyau ko? Ba ke kika ce kina so ba? Cin da ke kike ce kina so, ko za mu baki shi ko. Uban zai magana shi, ku je ku bata. Aka je aka yi aure, aka yi komi, aka kai ta wani ɗunɗume min gida a nan GRA, ita kaɗai. Aka je aka aje ta. A daren da ya shigo gidan da karuwan shi ya zo, kuma a bugi a giya. Ya zo nan ya wuce sama inda ɗakin ta yake, ya mai da ƙofa da karuwan shi suka kwana. Ta zauna a falo, kuka yi ƙi zuwa, takaici, bala'in duniyan nan. Da safe ya raka ta ta tafi, za ta yi magana ce zai ci zai saba mata. Ke a musulunci ba garfin asiri ba ne? Ya shirya kawai tafiyan shi. Kullum sai ya zo da karuwa gidan da ya kwana da ita. Randa ɗaya daga cikin karuwan da zai zo da ita ta samu matsala ba ta zo ba, ranan ne ya zo ya ce mata bismillah, bayan aure da wata 6, ko sawaranta bai taɓa yi ba. Cikin magayan take gaya man shine, gaya mata yake, an gaya maki halittanki nake so? Zuwa gidan nan da nake ne ba mace a gidan, aka samun ido a unguwan. Kawai na ga kin man dai barin aje ki kira kula man da gidan. Jama shi ɗabi'an shi kenan, ko Abuja ma haka yake yi. Matan shi na can ma haƙuri take da shi, shi ba zai je hotel ba, a gidan shi zai yi. Me ke rasa? Ga abinci, ga mota, ga kuɗi, ga sutura, ga me, duk me ke gida miki. In ke ma kin ga ba za ki iya ba, ki zo da naki. Shi yadda ta gaya ma uwan, uwan ta gaya ma, na ce ya yi kyau, saura ma ya ba da sunanta cikin wanda za a yanke makai. Wannan maganan ta ji ranar ta gudu, inda ba don wannan maganan mu gaya mata ba, ba za ta gudu ba, zauna za ta cin da ɓarauniya ce. Tsakaninki da Allah, ke mai mutunci, a daren fari za ki zauna a gidan?
Ke kina da mutunci ma iyayenki za su gaya miki maganin kina tsaye a kansu zai yiwu? Wannan wani irin shigantaka ne, wannan wani irin rashin mutunci ne. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Jama'an Allah kai mu zama na gaba, za mu zo za mu ji mataki na biyar da na shida da na bakwai. Muna addu'a ga Aisha da mijinta Muhammad Rabe, Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya sa ma rayuwarsu albarka. 'Yan mata da zaurawa da muke tare da su wanda ba su da maza, Allah ka ba su, in ka ba su kuma ka zauna da su lafiya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya sa albarka a cikin rayuwarmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.